Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, barkanmu da safiya, da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Albarkar da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da ita, dukkan sharri Allah ka kiyaye mu jaye sai da sadati. To alhamdulillah, 'yan uwa masu albarka, a wato wannan sirri ne game da wato matsala ta rashin ijaba. Mutum zai ga yana ta ayyuka, ya yi wancan aikin, ya yi wancan aikin, amma Allah baya saukar mai da ijaba, baya samun nasara akan aikin da yake yi. Ya rasa me yake faruwa, gashi kuma sirrin cikakke ne, an ba shi shi ya gwada yadda aka ba shi, amma sai ka ga ya gwada sau ɗaya, sau biyu, sau uku, amma duka bai samu sirrin ijaba. Abin da zai baka mamaki kuma, ba wai sirri za ka san matsalar daga jikinsa ne, ba wai sirri guda ɗaya yayi ba, ya yi sirri kusan kala biyu ko uku ko huɗu, amma sai ga duk baya samun nasara akan abin da yake so. Haka kuma to in kana fama da irin wannan matsalar, to ga wannan sirrin mun kawo shi. A baya mun taɓa kawowa sirrika guda uku masu kyau na samun ƙarfin mustajaba, to amma yanzu ma ga wannan mun kawo shi saboda ta yiwu wa'ansu 'yan uwa ba su san da wancan ba. To wannan sirrin insha Allahu in dai game da samun ƙarfin mustajaba ne, in dai ka yi amfani da shi kuma in dai ka cika ƙa'idar wancan aikin da aka baka wanda kake so ka yi, to in Allah ya so yadda za ka samu mustajaba sosai. Allah zai saukar maka da mustajaba, da ka yi aiki zai zama tamkar kun fa yakunu, Allah zai saukar da abin da ake so. A halin ala ayyi halin dai kowa dai ya san cewar biyan buƙata dai ta Ubangiji ce, kai aiki ne kawai naka. To alhamdulillah, wannan sirrin yadda ake amfani da shi, ana samun farar takarda. Idan ka samu farar takarda, za ka rubuta wannan sirrin kamar yadda kuke ganin sa yadda aka yi ɗin nan, komai da komai kar ka bari. Za ka rubuta shi ƙafa ɗaya. Idan ka rubuta ƙafa ɗaya sai ka yi laya. Idan ka yi laya da wannan farar takarda ɗin, sai ka kai ta wajen baduku masu rufe laya kenan. Idan kuma baka da ikon kaiwa, sai a samu zare a nannaɗe ta a yi mata hanci, ta yadda za a ringa wato saƙale ta. Idan ka je wajen badukun ya ɗinke maka, ya rufa maka, to zai maka ita mai hanci. Mai hanci ake yi, sannan da farar fata ake rufawa. Farar fata, sannan kuma a daidai za a sa fatan ba a baibai ba. Idan aka rufa shikenan za a yi mata hanci, to sai ka zo ɗakin da kake yawan ayyukan nan naka, sai ka saƙale ta a wannan ɗakin. Duk lokacin da za ka yi wani aikin ka, wani wuridi ne ko na rubutu, ka ɗauko ta ka saƙala a wuyanka. To insha Allahu in dai ka saƙala ta a wuyanka, duk aikin da kai, in dai ka cika wannan aikin da kai ɗin, Allah zai saukar da mustajaba, zai zama tamkar kun fa yakunu, Allah zai amsa buƙatarka cikin yardar Ubangiji. Sannan 'yan uwa a sani a ci gaba da amfani da dafa'i. Dafa'i shi ma yana kawo mustajaba sosai. Ta yiwu baka san meye a jikinka ba. Allah ya taimake mu.